Shi sa na zaɓi wannan ɓangaren na ƙware a kai, in ga menene matsalar mutane kuma in ɗauko kuma in gaya wa al'umma, in gaya wa duniya, ba don wai ko adawa da gwamnati ba ko kuma a'a gwamnati ta gaza, a'a, sai dan idonta bai kai wannan gun ba, sai in faɗa kuma in faɗi yadda za a gyara. Mukan je ƙauyuka mu kalli yadda suke rayuwa, mu kalli ya ruwan shan su yake, a'a gada ce ta karye, menene matsala, mu kawo wannan hanya ta sauƙi yadda za a warware al'amura. Assalamu alaikum. Sunana Abdulwahab Said Ahmad, wanda yake da mallakin kamfani na Blue Lens Multimedia. Hakikanin gaskiya na soma wannan sana'a ta ɗaukar hoto sama da shekara 20 kenan a baya. Kuma alhamdulillahi na sami nasarori da yawa da ƙalubale da yake cikinta, amma na samu nasarori waɗanda nake alfahari da su. Daga cikin nasarorin da na samu shine na koyarwa da mutane matasa wannan sana'a da muke cikinta mai albarka. Na fara koyarwa tun sanda na fara sana'ar nan, na fara koyar da ɗaukan hoto tun ana yi da analog, wato mai fim kenan. Kuma aka shigo digital, na samu damar ƙarin koyawa wa'yansu hoto. Na fi ƙarfi ga koyawa mata da kuma samari yanda za su yi hoto. To babban ƙwarewa ta a ɓangaren ɗaukan hoto kuma na fi ga documentary da kuma hoton jarida. Shine ya fi bani sha'awa na ƙware, wanda a shekara 2011 na samu dama har ma na fita waje na ɗan yi wani course wanda ake kira kamar ƙarin sanin makamar aiki akan hoton jarida. Koyarwar da nake yi na har yanzu ta kai ta kawo ma ina koyar da wannan sana'a ta ɗaukan hoto ga ɗalibai da suke jami'a waɗanda suke ƙoƙarin fita, wato 'yan level 400 a Yusuf Maitama Sule University. Na koyar da set guda huɗu a yanzu a wannan halin da muke ciki, kuma nan ba da jimawa ba zan shiga set na biyar. Kuma na koyar da su sama da mutum 1000 waɗanda suke a cikin jami'a waɗanda suka koyi ɗaukan hoto, kuma yanzu suna nan ina alfahari da su, duk inda suka gani za su ringa malam malam, kuma suna kan sana'ar, kuma ina jin daɗi ina alfahari da su. Banda ragowar kuma mutane na gari na unguwa waɗanda suke zuwa, wasu iyaye su kawo min yaransu, wasu kuma in na sa a talla zan koyar kuma su zo su koya, kuma kaga sun hau kan turba ta sana'a. Sannan kuma nakan ƙara wa waɗanda suka koya, nakan ƙara musu sani daidai gwargwado iyaka sani na, mu zauna mu fahimta kuma in ɗora su akan gwadabe wanda za su ciyar da sana'ar su gaba. Babban ƙalubalen da yake damun mu a cikin sana'a shine bayan koyon ya za a yi mutane su yi patronizing, wato mutane su zo su ringa ziyartar ka, ka ringa samun alfanu a cikin sana'ar. To na fi ga koyar da wannan ɓangaren, bayan na koya ma tun ana cikin koyo nake ƙoƙari in nuna ma hanyar da za ka sami wato kwastomomi waɗanda za ka fara alaƙa da su. Tun ana koyo zan sa ka fara yin naka imprint ɗin logon ka na kamfani. In ka mallaki kyamara kuma zan ƙoƙari daga cikin waɗanda nake mu'amala da su kwastomomi na zan ƙoƙari in fara tura ka gun wasu domin ka fara mu'amala da su, daga nan kuma in nuna ma yadda za a yi ka sai da hajarka. To ɓangare na shi kuma wato photojournalism da documentary wanda ya fi bani sha'awa, ya fi burge ni kuma nake alfahari da shi. Na yi tunani dukkan sanda ka tsinci kanka a rayuwa a kowane ɓangare, to akwai yanda za a yi ka taimaka wa al'ummarka kuma ka taimaki kanka. Domin duk sanda kake tunanin za ka taimaka wa al'umma, ba su kaɗai ka taimaka ba, ka taimaki kanka. Domin akwai reward, akwai lada kenan da zai biyo ka, walau ladan nan ya zama cewa na kuɗi ne a duniya ko kuma a'a lada ne wanda za ka ɗebe shi a ranar gobe ƙiyama. Sai na ga cewa hoto yana da matuƙar tasiri, tasiri ba na wasa ba. Sabida hoto ne kaɗai zai bayyana ma cewa halin da mutumin da yake karkara, kai kana birni, za ka san me yake wakana. Ina tafiye-tafiye ina zagawa sai in ta ganin matsaloli na al'umma. Matsalolin nan za a yi ta maganar su da baki. To duk sanda na tafi na ga matsala ta al'umma sai in tsaya in ɗauka a hoto. Sai in zo sai in saka ta a shafina da yake WhatsApp, a Facebook, sai in saka ta sai in ce ga matsala a gu kaza. In na sa ga matsala a gu kaza, to mutane da taimakon Allah da taimakon kuma wannan kafa taku ta jarida, wato ta Freedom Radio da ɓangarori da yawa, ragowar gidajen rediyo, talabijin da 'yan jarida za su ɗauka su ma sai su taya ni watsa wannan saƙon. In sun taya to za ga an ja hankalin makusanta, domin na yi mataki na farko, su kuma za su watsa. In suka watsa sai ka ga cikin yardar Allah ba tare da wani ɓata lokaci ba an zo an gyara. Kamar daga cikin wanda na fi alfahari da su shine Kamar gadan nan ta ga wadda ake ce mata gadar Lado ta Gyaɗi-Gyaɗi. Ita wannan gada, wani abokina mai hoto ne ya kira na cikin dare yake ce min da Allah gashi a gadan nan ya biyo ta kan gadan nan akwai wani rami ya dake shi ya fasa tayan motarsa. Sai kira na yake cewa da Allah wanda taimako zan bayar, sai na ce Allah ya kai mu safiya. Sassafe na zo na ɗauki hoton wannan gun ramin da komai, ina ɗauka a gun ma na tsaya a kwamfuta na sa shi, na yi ɗan rubutun da ya kamata wanda zan ja hankali, na yi tagging ɗin waɗanda na san cewa mahukunta ne. Dan a lokacin ma da na yi gaskiya, dan tunanina ya ɗan na ɗan shafa, na ɗauka ma aiki ne ma na gwamnatin jiha, domin su na fi tagging a lokacin su ga matsalolin da ta faru. To ashe dama aikin na gwamnatin tarayya ne. To ana yin wannan kuma da 'yan jaridu irin ku aka ɗauka aka ƙara watsa wannan abun cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ba a fi kwana 2 ba sai ga shi an samu kwamishina na works ya zo ya duba wannan gun. Kafin ka ce meye aka rufe wannan gun aka fara aiki. An ɗauka aiki na wasa ne, ashe aiki babba ne da ba dan Allah ya sa ma an sanar ba sai dai aka gadar ta rufta. Sai da kusan aka ɓare kusan kashi 1/3 na wannan gadar aka yi wannan gyara cikin yardar Allah, kuma ba a jima ba da buɗe wannan ɓangaren. Tun ana aikin mutane suka damu suke ta kira na a waya, an rufe cunkoso kaza kaza, ya kamata ka sake magana. Sai na ce a ai ba haka ake ba, tunda suna aikin na je na ga aikin, kuma wannan ba ɓangaren mu ba ne maganar sauran aikin, domin aiki ne na injiniyoyi, tunda suna yi to mu fara ɗan ƙara haƙuri mu ba su lokaci. Cikin yardar Allah aka buɗe. Ran da aka buɗe kuma aka yi sa'a, shi ma wani mai hoto abokin sana'ata shi ya buga min waya ranar Juma'a yake ce min shine mutum na huɗu da ya hau wannan gadar yau da safe a gabansa aka buɗe, da Allah in zo in ɗauka. Na bar abin da nake na tafi na sake ɗauka, kuma na zo na saboda al'umma cewa an buɗe wannan gadar. To daga nan kuma waɗanda suka taimaka min a yaɗa matsalar ta farko da ta faru suka dinga kira na a waya yaushe aka buɗe, na ce musu jiya. Suka yi ƙoƙari suka nemi mahukunta suka yi hira da su. A nan shi kansa minista na ayyuka, ƙaramin minista, ya faɗi cewa ɗaya ɓangaren ma za su ɗan rufe shi su yi ɗan gyare-gyare wanda ba zai wuce kwana 5 ba. To wannan haƙiƙanin gaskiya ne alfahari da shi. Abu na biyu kuma shine kaman gadar Gadon Ƙaya, wacce ita ma aka dinga samun matsala na slab, wato abin da murfin kwata. Shi ma na yi ta magana, na yi ta magana da gwamnatin jiha, abin nan dai a zuwa ɗan gyara, ɗan gyara haka kaɗan a tafi, domin akwai darakta na research and documentary ran da na magana farko shi ya fara kawo gun nan ɗauki da asuba ya zo. Na ga hotunan su ma suna yawo a Facebook, ya kawo ziyara gun nan. Kuma ya nuna min wasu abubuwa da yawa wanda cewa tuntuni sama da wata 3 kafin na maganar gwamnatin jiha ta ba da aikin a wannan aiki, amma bai san inda aikin ya tsaya ba. Ganin na yi wannan ya ɗauki hotunan da komai ya ƙara tura mai girma gwamna, yana tura masa mai girma gwamna ya ba su umarni mai ake jira aka zo aka yi wannan gyaran. Bayan gyaran kuma da 'yan watanni sai abin ya sake rubtawa. Sai na tashi na je har ma'aikatar ayyuka domin in ji ba'asin me yake kawo waƙa. Na je dai to ban sami kwamishina ba kuma ban samu jami'in yaɗa labarai ba, amma na samu su kaɗan daga cikin injiniyoyi wanda suka ce min za su yi min bayani, amma ba sa so a ɗauki jawabinsu kuma ba sa so in kama sunansu. Wato ma'ana abin da yake kawo wannan matsala wannan aikin yake yawan rubtawa shine sau tari in an tashi aikin ba a tuntuɓar su, sannan kuma aikin nan a hannun 'yan kwangila yake, domin kuma 'yan kwangilan nan ba su zo sun haɗa kai da su bare su ga yadda za a yi a warware wannan matsalar. Kamar dai akwai rashin jituwa tsakanin wanda suka kwangilar da su kuma injiniyoyi da suke ma'aikatar gwamnatin jiha. To sai na ci gaba dai da wayar da kai cewa ya kamata a gyara. Kwatsam ranar nan da daddare hanya ta ce na biyo na tadda an yi wani gagarumin hatsari wanda mai mota bayan ya daki ramin nan ta daki bango ta daki gefe ta kada fitila. Allah ya sa dai mai motar nan bai asarar rai ba a cikin motar nan tasa, ko matafiyi ne ma garin zai bari aka ɗauke motar. A daren na ɗauki hoto na saka, ina sakawa washe gari da sassafe sai ga kamfanin da ya wannan aikin ya zo ya duba. Da ya zo suna aikin na je na duba. Hakikanin gaskiya tun sanda ake aikin mutum ya duba shafi na zai gani, na kalli slab ɗin wato murfin da za a sa, na ce wannan murfin ba shi da kyau, domin na ga bai bushe ba tun a lokacin kuma ya ɓamɓare. Amma dai haka aka sa ni ta kira ga mahukunta a zo fa a duba aikin nan da za a yi, gyaran nan fa ba shi da inganci. Amma dai haka suka yi aikin su suka tafi ba wanda ya saurare ni. Kuma ko a yanzu in ka je zaka tadda wannan gun dai inda dai aka gyara dai wannan matsalar dai tana nan. Kuma zan amfani da wannan dama in sake roƙo da Allah ga mahukunta wannan gu a dube shi a yi mai gyaran da an wuce wannan wajen. Sannan akwai rami a ita kanta saman gadar shi ma wanda shi ma ne ƙoƙari, wani rami ne wanda zurfinsa zaka iya sa falwaya guda, wato falwayar wuta ya faɗa wanda ya ɗauke zai kai ka titin Yahaya Gusau. Shi ma ne tunanin wannan idan mutum ya zo wucewa bai gani ba in ya faɗa ramin nan gaskiya sai dai a ɗauko gawar shi.
Shi ma na yi magana a kai. To Allah ya sa yanda na yi maganan na ce duk wanda yake da dama ya yi taimako. Allah ya sa na samu kira daga mutane daban-daban waɗanda suke ce min gashi nan sun sa a yi slab za su kawo, an auna. To Allah ya sa wani ya riga su ya kawo, sannan sake sanar cewa to wani fa ya riga ya kawo. Waɗanda suka wani niyyar alkhairi ɗin sai su yi haƙuri su ajiye ko su kai inda ya dace. Wannan shi ma na yi matuƙar farin ciki da shi. Amma akwai abin da guda ɗaya aikin da yake ci min tuwo a ƙwarya, wato ya fi taɓa rayuwata, wanda ya ja asarar rayuka da dukiyoyi da yawa, wanda al'ummar jihar Kano hankalinsu da yawa bai kawo ba, shine wato kaman ita ƙofar abin da za a kira fire service, wato hukumar kwana-kwana. Wato idan ka dubi tun sanda aka yi wannan gadar sama ta ƙofar Nasarawa, ya zamana cewa wannan hukuma ta kwana-kwana an rufe dukkan wani U-turn, wato hanyar fita da za su fita. Yanzu hukumar kwana-kwana idan suka fito daga gidansu inda suke ofis ɗinsu, idan ana da matsala akan titin da ya shafi BUK Road, hukumar kwana-kwana sai dai ta koma ta zaga ta Road Safety, ta sake fitowa ta wannan junction ɗin, sannan ta ɗauki hanya ta tafi, ko kuma su koma gidan rediyo su sake yi wa U-turn sannan zo sake wuce gun. A ƙofar ita kanta kwana-kwanan akwai ma'aikatar kwana-kwanan akwai U-turn wanda aka ɗauki slab aka rufe shi domin gudun mutane kar su ringa amfani da wannan gun wajen juyawa su kawo cunkoso. Wato idan ka dubi wannan wajen akwai babban matsala, domin rashin samun hanya ta gaggawa ga hukumar kwana-kwana, duk minti ɗaya in suka samu tsaiko to rai da dukiya ce take ake ƙara suke ƙara salwanta. Idan ka dubi ɗaya ɓangaren kuma wanda zai kai ka State Road ta ƙasa kenan, shi ma idan suna so su je ana da gobara a tsakanin Audu Bako Sakatariya ko tsakanin wajen Technical, ko an samu wata matsala na hatsarin gaggawa, shi ma ba za su iya zuwa ba har sai sun je maran about ɗin Dangi, sannan sun yi wannan shataletalen sannan su dawo. To duk wannan tsaikon da suke samu na tafiya to yana ƙara gobarar ko kuma a'a rai ne za a ceta, ana ƙara salwantar samun salwantar dukiya da rayuka. Yanzu idan za ka je ka duba analysis ɗinsu da suke da shi na shekarar da ta gabata, za ga rayukan da ya wuce, don ba fi kwana 5 ba na ji sun faɗa adadin gobarar da suka samu da ceton da suka yi. To wannan nisan da yake ba su na tsaikon nan ya ƙara lamba ta adadin mutanen da suka rasa rayukansu. To abin da na bayar wato mafita a gun shine kamar yadda duk sanda na je gu na ga matsala ko kuma zan ƙoƙari nemi masana mu nemi mafita. Mafitar ita ce kamar ka ɗauki gidan mai martaba sarkin Bichi da yake nan sabuwar ƙofa da mai martaba sarkin Gaya wanda yake Ɗorayi, akan wannan shi abin raba titin da aka yi shi dogon ginin shingen, an yi ƙoƙari an samar da wata ƙofa, wani ƙarfe wanda aka yi ƙofa wanda shi mahukunta da suke gidan mai martaba sarakunan nan su suke zuwa su buɗe yayin da sarki ya fito sai a wuce, in an wuce sai a sake rufewa. Sai na ce to me zai hana su ma kansu hukumar fire service a yi musu wannan abin ya zama mukullin yana hannunsu, in sun tashi fitowa za su hau BUK Road, suna fitowa sai su buɗe hanyar su, suna buɗe hanyar su murfin zai zama cewa ya kare hannun hagu ya kare hannun dama. Kaga mota kamar kawai ma masu ababen hawa shinge ba wanda zai wuce kamar yadda ake wa hanyar jirgin ƙasa. In sun fito sai su wuce wasu, sai a kulle ƙofar nan, in sun dawo man ana son su yi wannan zagayen sai su yi zagayen. Haka akan State Road. To na rubuta na rubuta abin ya ƙi yiwuwa, har na je ita kanta ma'aikatar ayyuka da gidaje wanda suke da alhakin abin. Na ga ɗaya daga cikin jami'i na mai taimakawa shi kansa kwamishina, muka yi magana da shi a gabana ya kira hukumar kwana-kwana, suka yi magana da wani daga cikin jami'in, ya ce ai maza maza a rubuto yanzu kuna da wannan matsalar me yasa ba ku gaya min ba? Suka ce za su rubuto insha Allah. To tun da suka rubuta sun rubuta ɗin ma ko ba su rubuta ba Allahu alam, yau kusan sama da wata 6. To gaskiya abin da na kalla a wannan ɓangaren shine maganar gaskiya akwai matsala da su kansu hukumar kwana-kwanan kamar su ma ba sa wata hoɓɓasa domin ai wannan abin. Domin sau tari na jajje kuma na sha maganganu da su waɗanda ba sa bani goyon baya, don a taƙaice ma kaman suna ganin ɗan laifi na wajen yawan faɗar wannan abin da nake matsala ce matsala ce. Domin an ce musu su rubuto, kuma in sun rubuta har yanzu ba mu san menene follow up ɗinsu ba, kuma ba lallai sai ita kanta ma'aikatar ayyukan nan ba. Na tabbatar da cewa hukumar kwana-kwanan nan akwai mutanen da za su nema su gansu sannan su yi taimako wajen gyara wannan abin. Dan daga baya ma akwai ran da na zauna da su nake gaya musu cewa muddin inda ba za ku iya ba, ba ku da kuɗin da za ku iya, akwai hanyoyi da za ku ringa samun kuɗi wajen yadda za a ku aiwatar da irin wannan ayyukan, ku taimaka wajen ceton rayukan al'umma, kamar irin su fire extinguisher ɗin nan da yake wanda ya kamata ku nemi gwamnati ta sa lemu ku ya zama cewa wajibi dukkan ma'aikata sai ta sa, kuma kuna da alhakin supervision. Ko da kuɗin supervision ne kuke karɓa da fine na tara mutum idan bai yi shi daidai ba.
Ko kuma ya expire ba, za ku iya samu za ku ringa wannan ƙananan abubuwan, domin shine hanyoyin da za ku ringa taimakawa wajen ceton al'umma. To shi ma a wannan gaɓar ina sake kira ga mahukunta da gwamnatin jihar Kano, dan Allah dan Annabi a kalli rayukan da ake asara da dukiya. Ƙofar fire service ɗin nan a yi musu ƙofa wacce za su iya samun damar shiga kan Audu Bako Way, State Road da kuma hanyar BUK Road. A yanka wannan gun, a yi ƙarfe da makulli a ba su, su ringa samun damar bin wannan titunan, domin ba za su iya hawa gadar sama ba. Akwai ayyuka da dama bayan wannan shi ma wanda na ƙoƙari na amfani shi ma da hoto. Duk wannan ayyukan da nake lissafa shine da hoto nake amfani wajen isar da saƙon, kuma har Ubangiji ya sa a mahukunta su kalla su gyara. Na yi su da yawa barkatai, lunguna, kasuwanni, shara irin su Sabon Gari shara ce duk nakan ɗauka. Ko a yanzu kafin ta wannan gidan rediyo mai albarka, na ga wani rami a tsakiyar titi a titin Ɗorayi, in ka wuce ƙarshen waya, irin ramin nan ne na ruwa, pipe ɗin ruwa. Na gan shi na tara an sa dutse ƙato domin wai kada mai mota ya ɗan faɗa ramin. So duk sanda aka sa ƙarfe ko katako, ɓarayi ne suke ɗaukewa. Na ga dutsen ya girma wanda mai mota ba zai iya raba ƙafa ba. Na kira mutanen gun nace dutsen nan ya girma, domin matsalar da dutsen zai bayar, dutsen wuta ne, ya fi matsalar faɗawa ramin shi kuma. Domin duk mai motar da ya raba ƙafa in ya daida kiwon na bottom plan ɗinsa, in ya daka motar za ta tayi sama sannan ta faɗa, ko ba za ka iya kauce mai ba. To gwara ma in ramin ne za a iya raba ƙafa, illa kawai mai babur ne kaɗai ke cikin hatsari. Na yi ƙoƙari na kawar da shi wancan dutsen, na bar ramin. To kuma a lokacin babu kyamara, sai na zo ofis zan ɗauki kyamara. A lokacin da na so in ɗau wannan hoton shi ma na ja hankali a kai shi ma, kuma dai wannan yana kan layi, ya kamata mahukunta su kalla su gyara. Ɓangare na shi wannan photojournalism shine da kuma documentary. Duk sanda ka tsinci kanka a kowace irin sana'a kake, akwai gudunmawar da zaka ba wa al'umma domin ciyar da al'umma gaba. Shi yasa na zaɓi wannan ɓangaren na ƙware a kai, in ga menene matsalar mutane kuma in ɗauko kuma in gaya wa al'umma, in gaya wa duniya, ba don wai ko adawa da gwamnati ba ko kuma a'a gwamnati ta gaza, a'a, sai dan idonta bai kai wannan gun ba, sai in faɗa kuma in faɗi yadda za a gyara. Mukan je ƙauyuka mu kalli yadda suke rayuwa, mu kalli ya ruwan shan su yake, a'a gada ce ta karye, menene matsala, mu kawo wannan hanya ta sauƙi yadda za a warware al'amura. Domin shi sana'ar shi wato photojournalism, wato ɗan jarida, ba abin da yake illa ya kalli inda al'umma take, ya taɓa ya gyara. Shine kusan kaɗan daga cikin irin ɗan abubuwa da muka yi aka samu nasarori a zuwa wannan lokaci, wanda kuma muke fatan insha Allahu za mu ci gaba, za mu yi ƙasa a gwiwa ba, mu yi wannan, mu ci gaba da kawo al'umma gyara da kuma raguwar al'amura da ya gabata.